Da suna da ilimi, sun san makowa.
Alwahada Afirka TV tasha ta yayi, muna faɗakar da al'umma, kowa na yabawa.
Alwahada ta zamani.
Alwahada Afirka TV.
Sanar mana ilimin addini.
Alwahada Afirka TV.
Har ilimi na magani.
Alwahada Afirka TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanku da zuwa wannan channel namu mai albarka, Al-African Alwahada African TV, wanda muka saba kawo muku shirye-shirye akan abin da suka shafi addinin ku da kuma lafiyanku. A karatunmu da ya gabata mun yi bayani akan ciwon zuciya, nau'o'i na ciwon zuciya da kuma abin da ke kawo ciwon zuciya. Da ya kamata a ce kowane mutum ya yi nazari, ya yi tunani, ya kiyaye waɗansu abubuwa kafin ma ya yi maganar neman magani. Musamman ya rinƙa kula da sugansa idan mai ciwon suga ne, ya rinƙa kuma kula da jininsa idan mai hawan jini ne. To yau za mu yi bayani ne akan alamomi da ke nuna cewa mutum yana da ciwon suga. Daga cikin alamomin da ke nuna mutum yana da ciwon suga akwai ya rinƙa jin zafi a ƙirjinsa. Jin zafi a ƙirji yana nuna mutum yana da ciwon suga. Na biyu, wahala wurin numfashi. Na uku, yawan suma. Na huɗu, diddigensa zai iya kumbura. Na biyar, yanayin bugawan zuciyan ma zai iya canzawa. Na shida, ya ji yana tari mai zafi ba tare da majina ba, kuma ko da wane lokaci yana yi. Na bakwai, yawan zafin jiki. Na takwas, akwai ɗaukewar numfashi, ya ji gaba ɗayan numfashin shi ya ɗauke kamar zai some a lokacin da yake zaune yake hutawa, ba ma wani aiki yake yi ba. Na takwas, zai zama ya rasa abin da ke masa daɗi, yana yawan mantuwa. Na tara, wuyansa zai rinƙa ciwo, ko ya ji maƙogwaro yana ciwo, ko kuma daga saman cikinsa yana masa zafi. Na 10, zai rinƙa jin zafi a ƙwaurin, zai rinƙa jin sanyi a ƙwaurinsa, ya rinƙa jin sanyi a damtsensa. Na 11, idanunsa zai rinƙa kumbura. Na 12, zai rinƙa jin gajiya kamar ya yi wani aiki. Na 12, fatansa ma zai rinƙa ɗan kumbura. Dole mutane su kiyaye, domin akasarin waɗannan abubuwa, mu sake tunasarwa, abin da ke kawo su akwai cin abu mai guba. Kowane irin abu mutum ya samu ya ci, mutum ya rinƙa ya daina zuwa wurin awo, yana kula da ainihin abin da nake nufi, ya rinƙa ma zuwa ana scanning nashi a gane yawan cholesterol da ke cikin cikinsa da kuma yawan kitse da ke jininsa, don yakan taimaka masa. Cin abinci wanda yake da maiƙo da yawa ko kuma mai da yawa yakan haifar da waɗannan ciwarwata na zuciya. Yanzu tunda mun gane alamomin ciwon zuciya, to idan mutum ya ji wannan alamomin, duk da cewa ana buƙatan ya je ya samu likitan da ya ƙware. Domin kamar yadda na faɗa ne a karatun da ya gabata, akwai ciwon zuciya kusan nau'i biyar. Akwai kumburin zuciya, zuciyan ne ya kumbura. Akwai kuma lokacin za ka ga zuciyan ne ya yi rauni wanda bai iya ba da ainihin abin da ake buƙata na aiki a jikin mutum. Akwai lokacin za ka ga kuma waɗansu jijiyoyi ne a zuciyan suka samu matsala. Dole ne ka samu likita a auna ka, ka masa bayani domin ka tabbatar da cewa ga irin nau'in ciwon zuciyan da kake da shi domin samun magani. Kuma wani lokaci zafin ƙirji da muka faɗa yana iya zamowa ulcer.
Da haka samun likita shi ya fi muhimmanci, don shan magunguna kowane iri yakan haifar da shi ma ciwon zuciya. To kada wajen neman ƙiba a jawo rama. To meye magunguna na ciwon zuciya? Ana haɗa ganyen zaitun da zuma, a sa shi a ruwan zafi ana sha da safe da yamma. To a iya ɗiban ganyen zaitun cokali ɗaya babba, sai a sa zuma cokali 2 a ruwan zafi a kaɗa kamar shayi a sha, yana maganin musamman ma kumburi na zuciya. Magani na biyu kuma ana so a haɗa wa'innan itatuwa su zama daidai da juna. Mutum ya samu kurfa, yawan shi ya zama daidai da yawan tafarnuwa, ya zama daidai da yawan citta, ya zama in an yiwu a yi garin albasa, in bai yiwu ba ya zama an kirɓa shi wanda ana tunanin yawan zai yi daidai. A haɗa da karnaful, a haɗa da kurkum da kuzbara da karnaful da zi'itir, sai a haɗa su da zuma, yawansu duk ya zama daidai. Mutum ya rinƙa shan cibi biyu da safe, cibi biyu da rana, cibi biyu da yamma. Magani na uku, hulba ma tana taimakawa sosai, da haka yana iya ya rinƙa shan cibi ɗaya na garin hulba da safe, cibi ɗaya da rana, cibi ɗaya da yamma a ruwan zafi da zuma. Na huɗu shine akwai zansaji. Zansaji yana ƙarfafa jijiyoyi, da haka musamman ma zanshajin, shi wannan itaciyan an fi son ma a yi amfani da shi musamman idan ciwon zuciyan yana da alaƙa da jijiyoyin zuciyan ne suka yi rauni. Akan kwaɓa shi da zuma ana sha, shi ma za a warke. Na kawo magungunan ne da yawa, in baka samu wannan ba za ka samu wannan, in baka samu wannan ba za ka samu wannan. Akwai ɓawon ruman, akwai ‘ya'yan ruman, akwai ɓawon ruman. To ɗayan biyu ne, ko dai ɓawon a shanya shi ya bushe sannan a fara shan shi kamar shayin, ko kuma a niƙa shi, bayan an niƙa shi sai a rinƙa zuba shi a ruwa ana tafasawa, in ya ɗan huce daidai gwargwadon yadda za a rinƙa sa, sai a sa cibi ɗaya na zuma ana sha sau uku a rana. Duk wanda ya bi waɗannan huɗuwa na magani, in Allah ya yarda Allah zai ba shi lafiya ya warke daga cutar zuciya. Da haka kuma ke cewa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya taimaki ɗan uwansa Allah zai taimake shi. To haka kuma Allah subhanahu wataala na cewa ta'awwanu alal birri wat taqwa wala ta'awwanu alal ismi wal udwan. Ku taimaka bisa ga aikin alheri da tsoron Allah, kada ku taimaka wurin saɓon Allah. To irin wannan ayyukan alheri in aka samu wani ya fara, to taimaka ya kai ga mutane don su samu sauƙi, su samu lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya ya ce khairun nas man yanfa'an nas, fiyayyen mutane wanda zai amfani mutane. Allah ka ba mu ikon amfanin mutanen mu. Subhanaka wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka.